A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Da'awatul Haq. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a yanzu, muna da buƙata ya koma ya garzaya ya danna subscribe da ƙararrawa da kuma like, domin kada wani abu ya shiga shamaki ya hana shi ganin kallon bidiyon mu kai tsaye. To amma yayin da ya koma ya danna subscribe da ƙararrawa, to kai tsaye da mun ɗora ƙawatattun bidiyoyin nan namu zai gani ba tare da wata matsala ba. Barkanmu da kasancewa a wannan shiri na shirin rayuwa, wanda wannan shine shirinmu na huɗu, kamar yadda wanda suke bibiyan mu sun san hakan. A yau shine darasinmu na huɗu. Kamar yadda muka yi ‘yan uwa alƙawarin cewa a wannan darasi za mu yi magana akan wasu daga cikin haƙƙoƙin mace a musulunci. Duba da cewa kafin zuwan musulunci mace ba ta da wani ƙima a cikin al'umma, ba a bakin komai take ba, a wulaƙance take. Amma da musulunci ya zo sai ya nuna mahimmancin mace. Shi yasa a hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa idan Allah maɗaukakin sarki ya ba mutum haihuwar ‘ya mace guda ɗaya, guda biyu, guda uku, ya tarbiyyantar da su har ya aurar da su, ko dai ‘ya'yansa na cikinsa, ko ‘ya'yan wansa, ko ‘ya'yan ƙaninsa, ko ƙannensa, ya tarbiyyantar da su har ya aurar da su, su za su zamto kariya a gare shi daga shiga wuta. Kaga wannan ashe falala ce ta mata. Ga wanda suke buri hankoro cewa sai lallai maza za a haifar musu, to ka ma'ana ka roƙi Allah ‘ya'ya na gari na alkhairi, baka san wanda zai zamto alkhairi a gare ka. Wala Allah namijin ne alkhairin ko macen ce alkhairin, ka roƙi Allah, Allah ya baka ‘ya'ya na gari. To daga cikin haƙoƙin mace cewa babu shakka ita mace rabi ne na society, nisful mujtami'. Society mace ita ce rabin wannan society ɗin gaba ɗaya, kuma za ta haifi ɗaya rabin society ɗin, shine za ta haifi mutum. To kasancewar ta mace rabin society, dole a samu mace ta gari kenan idan za a aura. To saboda haka sai ya zamto kafin zuwan musulunci mace an zalunce ta, an ma'ana an ci mutuncinta, an cinye haƙoƙinta, sannan kuma an wulaƙantar da ita. Duk wani karamci na mace da mutunci ba a lura da shi ba kafin zuwan musulunci. Saboda haka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya ba wa mace kariya, ya ƙwato mata haƙƙinta da ‘yancinta, ya taimake ta, ya ba ta dukkanin haƙoƙinta da wanda ya dace a gare ta, wanda a da ba a bata ba. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da a so mace, a kyautata musu, a cika alƙawarinsu, a ma'ana a tausasa musu, duba da cewa su masu rauni ne. Sannan kuma duk abin da zai kai ga an cutar da su ko kuma an zalunce su, musulunci ya yi hani akan wannan. Shi yasa Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su, ku yi mu'amala da su da kyautatawa. To me ake nufi da ma'arufi? Aka ce malamai suka ce ma'arufi kullu ma'ana kalimatun jami'atun li kulli khairin wa birrin wa ihsanin wa lutufin wa rifiqin wa rahmatin. Wannan fa shine ma'arufi. Abinda ake nufi wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su da kyautatawa. Shine dukkan wata kalma da ta tattara abin da yake alkhairi da kuma nagarta da kyautatawa da tausasawa da kuma tausayawa da jin ƙai. Wannan shine fa wa ashiruhunna bil ma'ruf. Haka Allah ya ce ku zauna da su da kyautatawa, ku yi mu'amala da su da kyautatawa, ku yi zamantakewa da su da kyautatawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi yake cewa ittaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah a cikin haƙƙin mata. Fa innakum akhastumuhunna bi amanillahi wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah. Allah maɗaukin sarki ya ce ku ji tsoron Allah a cikin haƙƙin mata, domin kun karɓo su ne da amana Allah daga gidan iyayensu. Amana ce aka danƙa mu.
Sannan kuma an halatta muku farjijjikansu ne da kalmar Allah. Sai da aka zauna aka ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu zuwa ƙarshe. Aka yi addu'a, aka yi salatin annabi, aka ce ya ku ina shaida, ina waliyin amarya, ina wakilin ango ko angon da kansa, sannan ina shaidu, ina sadaki, ina siga, a ce wane ɗan wane yana neman auren wanci. Sannan kuma akwai shaidu da suka shaida saboda alkhairi da yake cikin wannan. Kaga wannan girmama mace ne da mutunta mace ne, da a ce an barta kawai kamar tumaki da awaki, wannan i neme ta, wannan i neme ta, wannan i neme ta. Sai aka ba da ƙa'ida aka ce za a halatta maka mace ne kai kaɗai ta hanyar me ka aure ta da sadaki da shaidu da komai. Wannan mutuntawa musulunci yawa mace. To amma wanda suke wa musulunci gurguwa fahimta sai ga ba sa fahimtar wannan. To ya kamata mata ku shiga taitayin ku, ku san cewa musulunci ya mutunta, musulunci ya girmama ku, wanda dukkan waɗannan abubuwa a da babu su. Wani hadisin hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da ɗabi'ar mace, ya nuna mana ɗabi'ar mace cewa a yi tsananin haƙuri akan kurakuranta wala Allah wanda za ta gabatar yau da kullum. Shi yasa ya ce istausu bin nisa'i khairan, inda ya muku wasiya da mata da alkhairi. A cikin hadisi yake cewa domin an halicce su ne asalin mata daga ƙashin haƙarƙari, sai ka yi haƙuri da su wajen karkace wasu. Dole ba za ka ce yadda kake so za ka miƙar da su ba, sai ka yi haƙuri da su. Ku yi haƙuri da mu, mu yi haƙuri da ku, ya ku mata, mu zauna lafiya, kowa ya haƙuri da kowa, mu kyautata junanmu, kowa ya kyautata zato ga kowa, a yi amana, a zauna lafiya, a ji tsoron Allah, a tausasa, a ƙaunaci juna. To wannan shi abin da musulunci yake kira ga dukkanin kowa tsakanin mata da maza. Shi yasa maza Allah yake cewa khairukum khairukum li ahlihi, ay li zawjatihi kenan, wa ana khairukum li ahli. Manzo Allah yake cewa mafi alkhairi a cikin ku shine wanda yafi alkhairi ga matarsa, matansa kenan. Kuma ni ne nafi kowa alkhairi ga iyalina, nafi kowa kyautatawa iyalina, haka manzo Allah ya ce. To mafi alkhairi a cikin mutane, idan ana so a gane wane mai alkhairi ne, wane mutum nagari ne, to a je a bincika a ga ya yake zama da iyalinsa. Ba zalunci, ba tilastawa, ba takurawa. To wanda shine mafi alkhairi daga cikin mutane. Ya zauna da su, ya tausasa musu, ya ɗora su akan hanya wacce ta dace ta musulunci. Kada a bar su su yi abin da suke so. Duk abin da mutum ko mai kyau ne ko mara kyau ne, a ce an bata, a'a, ringa ɗora ta a hanya. Haƙƙi ne akan mu maza mu nuna musu daidai. Wannan musulunci saboda a kare mutuncin mace duk ya kawo waɗannan abubuwa. Abu na ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa duba da lokaci, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana saɓan zaluncin mutum mace, ma'ana yadda za ka samu babban zunubi ta hanyar zaluntar mace. Shi yasa manzo Allah yake cewa inna a'zama zunubi inda Allahi rajulun tazawwaja imra'atan falamma qada hajatahu minha talaqaha wa dhahaba bi mahriha. Wannan hadisi Hakim ya rawaito shi. Manzo Allah yake cewa mafi girma daga cikin zunubai a wajen Allah madaukakin sarki shine mutumin da zai auri wata mace. Idan ya aure ta ya gama biyan buƙata da ita, saboda haka sai ya sake ta, sai ya tafi da sadakinta, ya je ya samu wata ya aura. Masu aure saki kenan. Ya ku masu auri saki, ku ji tsoron Allah. Manzo Allah ya ce mafi girman saɓo shine mutumin da zai ci moriyar ganga ya jefar da koranta. Saboda haka idan mace ta ɗan kwana biyu, ta haihuwa ɗaya, biyu, saboda haka sai ya sake ta, ya je ya nemi wata. Idan ya gama da wannan ma sai ya sake zuwa ya auri wata. Idan ya gama da wannan, to ka sani ya kai mai yin wannan, kai ma sai an maka, sai an wa ƴaƴanku. Manzo Allah kuma yake cewa mafi girman zunubi shine mutumin da zai auri mace, yana gama biyan buƙata da ita, ya kore ta, ya sake ta, ya tafi da sadakinta da komai da komai. To kaga ashe wannan duk musulunci ya kare haƙƙin ku ya ku mata, ku shiga taitayin ku, ku san cewa musulunci ya muku gata. Ba abin da ba a kwato muku ba na haƙƙin ku. Har ake faɗan babban zunubi ga wanda ya saba muku ko ya takura muku ko ya zalunce ku. To kaga ashe musulunci shine gatan ku, ku koma ku yi koyi da abin da musulunci ya ce. Daga ƙarshe akwai ƙarin bayani, shiri na gaba za mu ci gaba akan haƙƙin mace.
Za mu ji kuma menene ya rage mana wasu haƙoƙi da yawa a ɓangaren macen nan. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki Allah ya shirye mu, Allah ya gyara halayenmu. Daga ƙarshe muna ƙara.